Mu barkamu da yau, barkamu da warhaka, da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin faɗakarwa da kuma wayar da kan jama'a, musamman akan muhimman batutuwan da suka shige masu da kuma feɗe gaskiya komi ɗacinta. A yau kamar kullum shirin ya sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin. Tare da mu akwai mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna maka barka da shigowa cikin wannan zaure.
Man Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai kuma ɗan jarida kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, wato Dr. Anas Sani Anka. Dr., muna maka barka da shigowa.
Barka da sama, assalamu alaikum.
Masu mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafarani ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin da zai tattauna akan muhimman batutuwa guda biyu. Batutuwan kuwa su ne maganar ba da cin hancin kuɗi naira miliyan 100 da wasu 'yan ƙasar China masu aikin kwangila a jihar Zamfara suka yi wa hukumar EFCC shiyar Sokoto. Akwai kuma maganar batun inda aka kwana da baiwa ma'aikata bashin shinkafa mai sassabci a jihar Zamfara, wanda yanzu haka hukumar da ke kula da 'yan kwadago da ma'aikata ƙarƙashin jagorancin shi mai ba gwamna shawara Bello Galadima Maguru suke gudanar da wannan aikin. Za mu neme su ɗaya bayan ɗaya domin jin halin da ake ciki idan Allah ya yarda. Za mu fara da neman shi shugaban yankin, shugaban hukumar EFCC mai kula da shiyoyin Sokoto, Kebbi da jihar Zamfara, wato Mr. Abdullahi Lawal, wanda zai yi mana bayani a cikin wannan shirin dangane da halin da ake ciki. To masu kallon mu dai, kamar yadda muka shaida muku, mun riga mun samu shi shugaban hukumar EFCC mai kula da shiyoyin Sokoto, Kebbi da Zamfara, Mr. Abdullahi Lawal. Mr. Abdullahi, kana tare da muwa?
Eh, Alhaji Ɗahiru, ina tare da ku.
To barka da warhaka, barka kuma da fama.
To alhamdulillah, barkan ku da ya kuna lafiya?
Lafiya kalau, Mr. Abdullahi.
Na'am.
Madalla, a wane bayani za ka yi muna dangane da abun da ya faru a hukumar taku ta EFCC a Sokoto, kamar yadda kuka yi ma manema labarai cewa akwai wasu 'yan ƙasar China guda biyu waɗanda suka yi yunkurin baku cin hancin kuɗi naira miliyan 100, waɗanda ake ganin 'yan kwangila ne da ke aikin kwangila a jihar Zamfara?
Eh, ƙwarai kuwa, su waɗannan 'yan China guda biyu da muka kama dangane da wannan offense na bamu toshiyar baki. Suna wakiltar wani kamfani ne wanda ake ce ma China Zango Nigeria Limited. Kuma ya kasance cewa an ba su kwangila ne na gina hanyoyi da kuma ruwan ba da ruwan sha a nan Zamfara tsakanin shekara ta 2012 zuwa ta 2019. To bincike dai bincike ne, suka ga zafi dai, Allahu alamu, shine suka nemi dai cewa dai za su ba mu toshiyar baki domin rage wannan zafin bincike kuma a clearing ɗinsu. Wanda a dalilin haka ne mu kuma muka yi masu kafa masu tarko, suka ce za su ba da miliyan 100, amma yanzu ga miliyan 50 a ƙasa. To lokacin da muka je karɓa, muka yi masu ƙofar rago, muka kama su. Wato su biyun nan, Meng Wekun da kuma Zukoi, su biyu da muka ji abin da ya faru.
To ana maganar cewa sun kammala aikin su, menene kuma abin da zai sa a ce su baku cin hanci?
To in sun kammala aikin su, ai shi kenan, ba ruwanmu da su kenan. Ko ba haka bane?
Na'am, haka ne.
Ai bincike ne da ake, su da kansu sun nuna cewa ba su kammala aiki ba, ga kuma kuɗaɗe maƙudai an biya su. To shine muke nuna masu, tofa cikin biya ɗaya, ko ku dawo da kuɗaɗen nan da aka ba ku, ko kuma aikin nan da ba ku gama ba ku je ku gama shi. Ko da yake a zahirin gaskiya ba mu riga mun je mun ga ayyukan da suka yi ba a zahirance.
To amma ga documents da muka gani daga nan wajen su da kuma gwamnatin zuwa jihar Zamfara wanda suka bamu akan binciken da muke yi, ya nuna cewa ba su gama aiki ba, amma ga kuma maƙudan kuɗi an ba su. To magana aiki ba su gama ba, su ma sun san ba su gama ba.
Waɗanne irin ayyuka, na'am, waɗanne irin ayyuka ne aka ba su ba su kammala ɗin ba, kuma nawa ne adadin kuɗin ayyukan?
Eh, kamar yadda na gaya maka farko, akwai ayyukan gina hanyoyi wanda akwai a garin Anka, Nasara da Bukkuyum da kuma Gumi, wanda su hudun nan sun kama kimanin biliyan 8 da miliyan 900. A ba su wannan aiki a shekara ta 2012. Kana kuma akwai wannan na wadata ruwa a jihar Zamfara, wasu garuruwa a kowane ƙaramar hukuma 14 da ke cikin Zamfara. An ce za a yi wannan boreholes ɗin, solar powered boreholes guda shida, wanda in ka haɗa zai baka 84 kenan. To su ma an ba da na farko akan naira biliyan 27 da miliyan 500. Haka shi ma na biyun an ba da shi a makamancin wannan kuɗin. Wanda gaba ɗaya su wannan kwangila na ruwa ɗin ya kama kimanin naira biliyan 55 da miliyan 100. To in ka haɗa da wancan kuɗin ayyuka da na hanyoyi, to sun tashi fiye da naira biliyan 64. Wanda bincike ma muna ta yi, kuma still ba mamaki akwai wanda aka ba su wanda ba mu gano ba tukuna.
To yanzu ina su 'yan ƙasar China ɗin suke, kuma wane mataki ne za ku ɗaukar masu?
A mun ma fara ɗaukar mataki, domin yanzu magana nan da nake maka, mun gurfanar da su a gaban kotu. Yanzu haka suna kotu, yau ɗin nan muka kai su gaban kotu. Da za a zauna ƙarfe 10, amma an ɗaga zuwa 11. Yanzu haka da magana da nake maka suna kotu. Za mu gabatar gurfanar da su akan magana wannan ba da cin hanci tukuna. Kana kuma wancan babban case ɗin wanda muke na farko ɗin, shi kuma yana nan. Yawwa, ka ji abin da
Sai wani batu kuma a jihar Zamfara, maganar saka wutar lantarki a yankunan karkara, wanda aka ce yanzu haka hukumar ku tana nan tana bincike a kai. Me ake ciki akan wannan batu?
Eh, akwai wani kamfani da aka ba, Alliance Trading Company, wanda akwai wasu kamfanoni masu ma kamar ɗaya ko biyu ma da aka ba su wannan rural electrification project. To ƙwarai kuwa muna bincike, mun gayyato jami'an gwamnati da dama da kuma na kamfanin, su ma sun zo sun yi mana bayanai. To mun gano cewa dai ba a gama wannan aiki, wanda shi dan kwangilan da kansa ya nemi uzuri cewa a ba shi dama ya je zai gama aiki. Kuma ya koma site, wanda har jihar Zamfara ma ta rubuto mana cewa eh, dan kwangilan ya koma site ya ci gaba da aiki, amma ko da yake yana dan korafi akan harkar rashin tsaro ɗin nan. Amma ya nuna mana ya koma, kuma last da muka zauna da shi mun nuna mashi cewa duk wata ya riƙa rubuto mana progress report akan aikin da ake ciki.
Wato bayanin cigaban da ya samu wurin aikin.
Cigaban da ake samu, yau, wanda kuma ya riga ya fara, duk wata yakan rubuta mana progress report akan aikin da yake a nan Zamfara din na magana wannan samar da wutar lantarki din.
Kwanan baya jami'an hukumar ka sun kawo samame a jihar Zamfara, inda suka duba wasu muhimman kwangiloli da gwamnatocin da suka gabata suka ba da. Me ake ciki kawo yanzu dangane da wannan?
Eh, su ma ƙwarai kuwa waɗannan kamar na harkan gidaje ɗin nan da ake yi nan, irin housing estate, kamar na wasu hanyoyi haka. To su ma ɗin 'yan kwangilan sun koma aiki, sun tabbatar mana sun koma aiki. To amma saboda lockdown ɗin yawanci da ake fama da shi na wannan ibtila'in annoba, abubuwa sun ɗan tsaya somehow, amma really 'yan kwangila sun nuna mana sun koma aiki, kuma ita kanta gwamnati jihar Zamfara ta nuna mana eh, sun koma aiki. Eh, to amma dai ba a kammala ba dai, tunda ba mu samu bayanin cewa an kammala ba. Dan suka nuna mana an kammala, za mu zo mu je mu duba, kana kuma sai a zo kuma sai a yi lissafi nawa ka karɓa, nawa ka kashe, mu gani wa ya biyo wani, kana kuma a duba laifin da mutum ya yi a ciki. Na'am.
To madalla, Mr. Abdullahi Lawal, muna godiya da gudunmuwar da ka ba da a cikin wannan shirin na zauren 'yan jaridu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice da ke a nan Gusau.
To masha Allah, na gode ni ma.
To madalla.
Masha Allah.
To madalla masu kallon mu, yanzu kuma za mu sake neman mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata, wato Comrade Bello Maguru. Wa alaikum salam Comrade, kana tare da muwa?
To madalla Comrade, muna so mu ji me ake ciki dangane da wannan muhimmin aikin da kuke yi na baiwa ma'aikatan jihar Zamfara bashin shinkafa mai sassabci, kamar yadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ambata.
Alhamdulillah, kamar yadda mai daraja gwamna ya bayanin cewa za mu ci gaba da shinkafa a cikin sauƙaƙƙen kuɗi wanda ya ba da subsidy na 5,000 5,000. Aiki ne ana tafiya. A ga yanzu muna ganin mun ba ma'aikata ne fiye da 30 shinkafar su. Kusan kuma ya ɗauka yau ma yanzu haka yana da trailer biyu yanzu da zai fara rabon yanzu. Kuma muna muke confirmation daga ma'aikatai.
Na'am. Kamar yanzu kaso nawa cikin 100 ne suka riga suka karɓi wannan tallafin a Zamfara?
Eh, ba ni da record ɗin hannun ke yanzu. Amma dai mun raba shinkafa da yawa ga ma'aikatai.
Na'am. An ce wasu ma'aikata sun bar ku da shinkafar saboda zargin cewa shinkafar ta riga ta lalace. Me za ka ce akan wannan?
Babu ma'aikacin da ya mai kamar da shinkafa a ofis dina. Ba ma'aikacin da ya kira da ce min shinkafa ba ta da kyau. Ba ma'aikacin da ya faɗa min ko rubuce ko rubuce da shinkafa ba ta da kyau.
Na'am. To amma akwai labarin cewa kai kanka ka mai da wasu tireloli guda uku da aka kawo waɗanda kana zargin cewa ba ta da kyau.
Ba tirela ko ce na mai suwa, tirela guda ce ta shinkafa na mai suwa. Kuma wannan tirela ta shinkafa da na mai suwa ba ko san ta shinkafa ba. Ina zuwa wurin take da duk tirela ta shigo Gusau ta mu ta shinkafa sai na zo wurin. Kamin a fara ba ma'aikaci sai na diba. Idan na duba na gani kayi, zan ci gaba da a raba shinkafa, idan mutum na shi da wuce. To tirela guda ce aka shigo da ita, ana shigowa da zan zo na diba na gaba ta yi, na ce daga nan wurin tirelar nan ta tashi. Ba wani buƙatar na shinkafa. Kuma da ta tashi ba a sauke shinkafa nan ba, ba a ta ko ina a cikin Gusau ba, a madadin ma'aikata.
Na'am. To akwai maganar bayawa ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makaranta, ina aka kwana?
Ma'aikatan primary board. Primary board kowane lokaci daga yanzu shinkafa su za su sauka insha Allah.
Na'am. To su kuma ma'aikatan ƙananan hukumomi? Na'am.
Ma'aikatan primary board. Primary board. Yau cikin daren ina sa ran insha Allah za a shiga wurin primary board. Ko za su isa wurin primary board. Lokacin su ma yanzu da yadda muka su ma suna ga hanya, su ma za mu kai su local government. Su local government yanzu an raba musu fam suna cikawa. Lokacin suka cika musu san shinkafa na zuwa ana ba su shinkafa su.
To zuwa yaushe ne kuke sa ran kammala wannan aikin gabaki ɗayan shi?
Idan Allah karimu rahim ya ba mu iko, kamin a shi a zai zuwa sallah insha Allah za mu yi lafiya ƙoƙarin mu tabbatar da kowa shinkafa.
To madalla Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske, sai kuma wani lokacin idan mun sake tuntuɓa ka domin jin halin da ake ciki.
To ina godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To madalla. A masu mu kun ji mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da kuma ma'aikata, wato Comrade Bello Galadima Maguru, wanda ya muna bayani dangane da halin da ake ciki musamman a wurin ba da wannan tallafin shinkafa, ko in ce bashin shinkafa mai sassabci da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta baiwa ma'aikata. Bari mu fara daga farko, Malam Abubakar, mu fara maganar wannan zargin ba da cin hanci da ake yi na naira miliyan 100, in ji wasu 'yan ƙasar China wanda suke aiki ƙarƙashin wani kamfani wanda shi ma kamfani yake aikin gudanar da kwangila a jihar Zamfara. Kamar dai yadda ka ji shi a shugaban hukumar ta EFCC mai kula da shiyoyin Sokoto, Kebbi da Zamfara, wato Mr. Abdullahi Lawal, ya yi mana ƙarin bayani dangane da wannan, me ake ce, za mu kira ta Wannan zargi ko kuma tarka-tarka da ake yi ta binciken da suke gudanarwa yanzu haka a jihar Zamfara.
zargi.
Da farko dai ka saurari abin da ya faɗa, menene ya fi jawo hankalinka akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Dahiru, wannan abu kamar yadda duk da ni ma na ce zargi ne. Ai ina ganin ya wuce Matakin zargi yanzu. Tunda an ga banda ma kotun, Malam Anas, ga kuɗi ga 'yan Chinese.
Ga su.
Ga su a gaban EFCC.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ka gani ai kawai zahiri ne, gashi nan kowa ya gani. Kuma an riga an yada wannan abu a duniya.
Kwarai da gaske.
Duk lokacin da ka dan buɗe wannan shafin na dubawa na Google, sai ka ga waɗannan 'yan Chinese.
Kowa ya gani. na musamman na ita Hukumar EFCC ta ƙasa.
Yawwa, sai ka ga waɗannan su ne yanzu suka fi jan hankalin mutane.
Gashi nan. Mu kanmu sun turo muna, ga shi nan masu kallon mu suna dubawa.
Yawwa, to kaga ya nuna cewa lallai an riga an yi, sun ɗauki wannan mataki, sun so su je su bata mana. Kila daman sun saba ga wasu hukumomi ko kuma wasu jami'ai na gwamnati a ba da cin hanci domin a daidaita abu, su kwari Najeriya ko kuma 'yan Najeriya, su kwashe mana dukiya su tafi. Wannan kuma ya ƙara nuna cewa lallai ba aikin nan suka yi ba. Sun san cewa ba su yi aikin ba, sun san cewa sun anshi kuɗaɗen nan. So suke yanzu da EFCC nan sun yadda sai a baran-baran a rufe takardun nan. Su sun ci nasu, kuma suna ganin sun ba EFCC nasu miliyan 100, shikenan kowa ya tashi, ko oho da gwamnatin jihar Zamfara, ko oho da al'ummar jihar Zamfara, ko oho da Najeriya. Su sun riga sun gama nasu. To lallai wannan mataki da EFCC suka ɗauka mataki ne mai kyau, don tarko suka kafa masu. Ca suka yi, "To ku kawo rabin kuɗin nan, bari mu zo mu ansa." Sun je wurin kawai sai ashe sun riga, kamar yadda ya ce, sai suka yi musu tarkon rago, ƙofar rago.
Ƙofar rago.
Yawa, suka tare su, suka da su da kuɗin kawai aka kame su baki ɗaya. Yanzu abin da yake gabanmu ko kuma gaban al'umma shine mu ga yadda kotu za su yi da wannan abu. Kada a kuskura a ƙyale mutanen nan.
A yanzu haka ai kaji ya ambata cewa yanzu haka Da ƙarfe 9:30 na safe za a shiga, amma dai saboda wataƙila wani uzuri da aga su masu shari'a can, aka maida zuwa ƙarfe 11.
za su shiga kotun yau. Aka maida abin zuwa To har yanzu ɗin nan kaga kusan kila sun shiga ma kenan.
Da yake ka san masu kallon mu za su ce, to yau Asabar muna kallon shiri, to yau Juma'a muke yin shirin, gobe Juma'a masu kallon mu ranar Asabar kenan.
Yau Juma'a muke To kaga wannan abu da su EFCC suka yi ya ƙara tabbatar da maganar da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, ya yi kwanakin baya, a inda ya ce ya ma dakatar da aikin nan da su mutanen nan suka yi, domin kuma a kwato mashi, a kwato wa al'ummar jihar shi kudadensu. Akwai labaran da muka yi wanda muka nuna cewa gwamna ya yaba ma su EFCC ɗin, sannan kuma ya roki shugaban ƙasa cewa a kwato mashi dukkan kuɗaɗen jihar shi wanda aka sace ko kuma aka yi hanyoyi da aka kwashe su, ba a yi ayyukan da aka yi aka ba da su domin su ba, a maido mashi domin ya samu ya yi aikin da aka sa za a yi da waɗannan kuɗaɗe. Sai magana ta biyu ita ce ta maganar masu ba da wutan lantarki a Karkara.
karkara.
Su ma ka san mun dan kawo wannan magana a nan wurin kwanakin baya.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma wannan abu ne wanda duk lokacin da mutum ya ɗauki wata hanya ta cin hanci, ko ta yaya ya bullo, mutane za su gane shi. Lokacin da aka ce an ba da tallafi ko kuma gudumawa na wasu mutane ko kuma wani kamfani suka kawo wai da sunan ana son a taimaka wa al'ummar Zamfara domin halin da ake ciki na coronavirus. Mun yi magana cewa waɗanda suka kamfanin da ya ɗauko wannan gudumawa ya kawo, ba a kai jihar masu kamfanin ba, wanda Kebbi, jihar Kebbi kenan.
Jihar Kebbi.
Amma an ɗauko miliyan 10 da Hudu Na uku ko Na ta shinkafa an kawo wa mutanen Zamfara.
tirela uku. Uku. Ta shinkafa.
Wannan abu mun yi kira ga gwamnan jihar Zamfara cewa a karɓi wannan gudumawa da sunan gudumawa, amma kada a kashe wannan magana. To wayannan
Kuma wani abu da za mu iya zan iya tunawa ya kawo ta ce ce shine ba kwamitin da gwamnatin jiha ta kafa ba domin ya karɓo irin wannan taimako.
aka je aka mallaka ma wannan abun ba. Kaga hanyoyin da aka
Hukumar da take kula da aikin, ita wato ma'aikatar raya karkara, ƙarƙashin hukumar, ita hukumar ita ta je ta karɓo taimakon ta kawo.
ita aka ɗauka Ko shi kwamishinan kaga da aka kira shi, shi ma bai ba da cikakken bayani
Bai ba da cikakken bayani akan wannan abu sosai.
Kamata ya a ce duk lokacin da za a yi, Allah ke tona asirin. Ba wai muna zargin cewa akwai waɗanda ba su yin abin da ya kamata ba a cikin wannan gwamnatin, amma ba za a rasa ba. Kuma mun riga mun sani cewa duk lokacin da aka ɗauko wannan tallafi ko kuma gudumawa ko kuma taimako ga jihar Zamfara, musamman akan wannan abu na coronavirus, akwai kwamitin da gwamnatin jiha ta sa wanda ta aminta da shi cewa in aka kawo, wannan kwamitin za a kawo.
wanda ta aminta da shi
Sannan kuma wani abin da ya ƙara ba ya kawo alamar tambaya a cikin wannan.
Ita wannan ma'aikata da aka je aka halatta ma wannan abin, ita ce ke da hakkin wannan ba da wutan lantarki a karkara. Saboda haka ba abin da ya haɗa wannan hukuma Yawa.
da amsa tallafi.
To ka gani nan ma ya ƙara kawo mutane wata alama cewa akwai abin da ake nufi da ba da wannan gudumawa. Shi yasa muka ce gwamnan jihar Zamfara ya sa ido ya tabbatar da cewa abin da wa'yansu suke nufi ko kuma suke sa a juya magana ko kuma suke sa a kashe magana, to kada a bari, domin yadda gwamna ya nuna zai bi daki-daki har sai ya kwato wa al'ummar jihar Zamfara dukkan abin da nasu ne. To kada ya yi ƙasa a gwiwa, ya tabbatar da cewa ya cimma wa'annan abubuwa.
Na'am. Sai batu na biyu, batun maganar ba da bashin shinkafa mai sassabci.
Batun ba da shinkafa, ka san ita ma mun yi wannan magana a nan a zaure kwanakin baya. Wannan shinkafa da ake magana, har yanzu akwai ma'aikatan da ba su samu ba. Shinkafan nan amfaninta dama a bata ta ne cikin azumin nan. To duk da haka dai bata ɓaci ba, tunda shi yadda Maguru ya nuna mana kowa zai samu shinkafar shi nan zuwa kafin sallah. To kaga
Kuma ya ce sun ba sassan ma'aikatan gwamnati 30.
Yawwa, yanzu haka. To kaga ya nuna cewa dai mutane za su yi amfani da ita koda da sallan ne. Sai dai abin takaici shine yadda wasu 'yan kwangila za su yi amfani da irin wannan dama a ɗauko abu mara kyau. Idan aka ce maka tirela guda ne, mutane za su yi tsammanin ko abin baya da yawa. Inda aka ce maka shinkafa tirela guda, wato ana maganan buhu 600 ke.
Buhu 600.
To ka gani mutum 600, kuma ba a san mutum nawa za su ci ba a gidaje 600. Ka ɗauki shinkafan nan ka je ka ba wa mutane, wannan kamata ya su ma EFCC su kama su. Ba wai Maguru ya ce musu ku juya tirelan nan ta koma inda ta taso.
Akwai ma zargin da ake na cewa yanzu haka akwai shinkafar da ma'aikata suka ce ba za su karɓa ba, sun basu da ita. Wasu kuma sun karɓa, duk da ya karyata. Amma dai jiya akwai wani da ya zo ya shaida mana cewa shi an ba shi shinkafa din, amma bai yadda da iyalin su a wanda ita ba, amma kasanto an riga an buɗa ta, to za a bata nan gurin kawai an yi hasarar
ta. A nan Malam Dahiru, ina ganin akwai laifin su ma'aikata. Gwamna shi da kanshi, gwamna Matawalle, ya ba da sanarwa a rediyo, shi ma mun yi labari a kai. Ya ce duk wanda aka ba wa shinkafa mara kyau ya maida. Ya ce ku maida musu shinkafarsu. Ni na yi duk abin da ya kamata in yi, na ba da kuɗin nan, na abin da suka ce suna buƙata shi aka ba su. To tun da ko shi a matsayin shi na gwamna ya ba da wannan, kamata ya a taimaka a ba wa mutane abin da ya cancance.
Sannan idan aka ƙi masu adalci su mayar da shinkafa kamar yadda
mai daraja gwamna ya yi kira gare ku, ku kuna ma'aikatan shi, ya ce kar ku yadda ku ɗauki abin nan. Kaga yana maganan ya kiyaye muku harkar lafiyanku, ya kiyaye muku dukiyoyinku, ya kiyaye muku iyalanku da hakkinku. To amma kuma kun zo kun karɓa, ka ce ka buɗe shinkafa ka ga bata da kyau, ka haƙura ka. To wannan yana cikin abin da yake ƙwaran mu, mu 'yan Najeriya. Wani lokaci a baka wani abin da ka san an zalunce ka, amma ba za ka yi magana ba, sai ka ce ka bari da Allah. Ko Allah bai ce ka bar hakkinka ba, sai ka bi. Ya ce inda ka ƙure ka san baka iya ci gaba daga nan wurin, sai ka ban mai. To baka yi wannan ba, ka zo ka karɓi shinkafa ka aje, watakila wani ya zo ya sace ya je ya kai wani wuri, a je a ci a wani wuri. Ka gani hakkin na kanka in wani abu ya samu wani. Kamata ya ce duk wanda ya buɗe shinkafar nan ko kuma ya gani tun daga waje cewa shinkafar nan bata cancanci a yi amfani da ita ba, banda wancan tirelan da aka ce an maida, duk inda shinkafar nan da aka yi sassabci a kai aka bada kai, ba wannan ba, duk inda ka sayi abin da baya da kyau, kamata ya ka kai karan wanda ka sayi wannan abin a wurin shi domin a ɗauki mataki a kai, domin wannan yana cikin hanyoyin da cututtuka suke shigo mana cikin ƙasa ana ta mace-mace.
Kwarai da gaske. To madalla Malam Abubakar, masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shirin, sai a dakace mu.
Ko kasancewarka baƙin mutum zai iya hana ka kamuwa da cutar coronavirus? Ƙila ka ga wasu rubutu a shafukan sada zumunta waɗanda suke cewa haka, cewa wai wani baƙin mutum a China ya warke saboda kasancewar shi baƙin fata. To wannan ba haka ba ne. Babu wata hujja wadda ke nuna cewa baƙaƙen mutane sun fi sauran mutane garkuwar jiki wadda ke kare su daga kamuwa da cutar coronavirus. Yawan shekaru ko rashin lafiya ka iya sanya ka cikin lalura babba ko ma mutum ya iya rasa ransa. To ga shawara, Tsaftace wayarmu hanya ce da za mu iya tsaftace hannuwanmu da fuskarmu. Muna yawan taɓa wayarmu kamar yadda muke taɓa sauran abubuwa. Ita ma za ta iya ɗaukar cutar coronavirus. Mu yi amfani da toilet paper wajen goge wayarmu, sannan mu yar. Kada a tsoma wayar a cikin ruwa. Sannan mu yawaita wanke hannuwanmu da sabulu, sannan mu yi amfani da toilet paper, sannan mu yar. Mu yi amfani da na'urar sauraro daga nesa wajen amsa wayarmu. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai anjima.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da ke feɗe gaskiya komi ɗacinta, wanda tashar gidan talabijin ta Standard Voice take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Yau dai shirin yana tattaunawa ne dangane da badakalar cin hanci ta miliyan 100 da wasu 'yan ƙasar China 'yan kwangila da ke aiki a jihar Zamfara suka baiwa jami'an hukumar EFCC wadda ke kula da shiyoyin Sokoto, Kebbi da jihar Zamfara, da kuma inda aka kwana batun raba kayan ko kuma raba bashin shinkafa mai sassabci wanda gwamnatin jihar Zamfara take rabawa yanzu haka ƙarƙashin ofishin mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata, wato Comrade Bello Galadima Maguru. Dokta, bari in dawo gare ka akan wannan batu. Ka ji abin da shi shugaban hukumar EFCC mai kula da shiyoyin Sokoto ya yi bayani dangane da wannan da turka-turka da ake yi ta binciken da suke gudanarwa a jihar Zamfara yanzu haka, da kuma abin da shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata akan inda aka kwana game da wannan ɗimbin aikin da suke yi na rabawa ma'aikata wannan bashin shinkafa mai sassabci da gwamnatin jihar Zamfara ta basu. Wani fashin baki za ka yi mana akan waɗannan batutuwan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ɗaya dai, dangane da abin da ya shahi matsalar su wannan kamfanin na 'yan China.
Na'am.
Kaga wato in ka lura shekara 8 da na gwamnatin da ta gabata.
Na'am.
Abin da ya sa lokacin muka dage muna ta ja in ja.
Na'am.
Wato ba muna ja in ja bane don ɗaya ba mu son Abdulaziz.
Na'am.
Ko kuma ba mu son wani wanda a cikin gwamnatin shi.
Na'am.
Wato matsala irin wannan ce ake ƙoƙarin a kauce ma. The same thing yanzu da kaga muna yi, in muka gani mu yi magana sai aga kamar mu kowace gwamnati ta wakila jayayya muka da ita. Irin wagga matsalar ne. Yau ba daɗi ka gama gwamnati sannan a ce matsala irin wagga tana biyowa baya. Yanzu ka diba in summary yana maganar naira biliyan 60. Biliyan 60.
A zurfin ayyukan da suke bincike a
Zurfin yanzu abin da suka To sannan kuma abin da zai ɗaure maka kai, to shin me zai hana gwamnati right from beginning a tsaya a yi tsari wanda shi a tsari wanda yanzu ka diba kwangilar da an ka bai tun 2011, 2012, ga mu a 2020 ana tarkatarkan maya za a dawo da kuɗin.
Ba yi aikin
ba. Ba yi aikin ba. So shin me yasa tun farko idan ma kwangila za a tsaya a yi ta tsakani da Allah, duk wanda ka ba kwangila aka bi ka'ida, ya kamata a ce akalla shekara 2 zuwa 3 ya gama ta, ka mamance da kayata. To amma yanzu ana magana a 2020, shekara 8, yanzu ma ya ƙoƙarin ake wai ya koma sai da ya aiki shekara 8. Yau ko kuɗi, yau ko business an ka baka biliyan 60, ana tunanin kuɗin nan su yi generating interest a samu riba. So yanzu ba wai maganan ma a yi titin mutane su amfana ba, kuɗin ma ba wai riba suka jawo ba, maganan ma da za a dawo da uwar kuɗin ake. So shi yasa wani lokaci yana da kyau waɗanda a bisa kambu na mulki su fahimci cewa mai jawo hankalinka ga abu ba wai maƙiyinka ba ne. Mu ba muna ƙoƙarin duk abu ya zo mu ce ma gwamnati a yi kaza ko abu kaza ba don ba mu son waɗanda bisa gwamnati ba ne, amma don a kauce ma matsaloli irin waɗannan. Yanzu misali, shekara 8 da na wuce mun yi ta kai ruwa rana da gwamnatin Abdulaziz Yari cewa ki kawo hukuma mai tantancewa da bada kwangila, Bureau for Public Procurement. In aka yi wannan, yanzu da akwai hukuma kacokam, wanga shirmen ba zai faru ba.
To amma yanzu ai ba ana maganar gwamnati bane, ana maganar kamfani ne wanda aka ba aiki da cin hanci, ba gwamnati ake magana.
Na yarda, to amma kamfanin zai exist in babu gwamnati?
Akwai kamfani, akwai gwamnati.
Ni interest ina foundation na matsalar, saboda kamfani bai zuwa ɗaya buɗe treasury na gwamnatin Zamfara ya ɗauki kuɗi.
Amma dai yanzu EFCC ba su ambaci gwamnati ba, suna magana ne kacokan.
Ina so ka fahimta. Na yi maka na yi maka wannan shaida. Amma Amma yanzu wa suka yi ma bincike?
Ina so in gyara wannan. Suna bincike ne ga kamfanin da aka baiwa aiki.
Wa suke yi ma bincike? Ce min gwamnatin Zamfara.
Na gwamnatin Zamfara.
In sun ka ansu kuɗin, su za su riƙe ko gwamnatin Zamfara za a kama?
Gwamnatin Zamfara.
Ai ba za ka hidda gwamnati ga wanga tsari ba. Kuma abin da ya saka ga na yi emphasize akan gwamnati, wato matsalar wani lokaci ba daga 'yan kwangila take ba, daga gwamnati. That is the
Yanzu dai wannan da muke magana, muna magana ne akan zargin ba da cin hanci na miliyan 100 da wannan kamfani ya yi.
Zargi, to ai ina Wato Alhaji Dahiru, Kaka karkatar da wannan magana.
Na'am.
Abin da yasa kaga ina emphasizing akan wannan, yanzu kai adda kuɗinka, yanzu duk yadda ni so in karɓe ma kuɗi, in baka bani ba zan iya karɓar su. So inda matsalar take kenan. Ni yanzu abin nake magana, wacce hujja ga mutanen nan ma a ci har sai an kai su ga EFCC bayan ba su kuɗi shekara 8? An baka site, an baka notification na aiki, an baka mobilization wanda ma ka'ida ta saba ma hankali.
Ka san kwangila, idan ka fahimci bayanin shi zonal coordinator, ya ce an ba da ita a shekara ta 2012 zuwa da 19, wanda yake yanzu bara kenan ya kamata a ce adadin kwangila ya ƙare.
Baka ai Abin da ce suna binciken kwangilar da aka bayar daga 2012.
Eh, an ba da kwangila a shekara ta 2012 zuwa shekara A ba, ai kwangiloli ne ba guda ba.
To kana nan ka ce mai yanzu kwangilar titi shekara 8 aka yi ba gama shi ba?
Akwai magana ayyukan
Tsaya muna ai ya faɗi tituna a Anka. Ai titunan ƙananan hukumomi ne waɗanda gwamnatin da ta gabata bai Tsaya dai.
Da kuma aikin ba da ruwan sha.
Anka da Bukkuyum da Gumi, bisa bayanin da yi.
Na'am,
Da Nasarawa, iya, duk ita ce cikin Bukkuyum. To yanzu kana nufin ka ce min ita waga kwangila hanyar an ba da ita ne don a gama ta cikin wa'adin shekara 8?
To wannan bincike zai nuna.
To ai to abin da mu muke ce maka, sannan mu mun gani an ba wasu ƙananan hukumomin cikin shekara 1, 2 na gwamnatin ta gabata kuma an gama hanyoyin. Kuma yanzu irin Tsafe, irin Ƙaura, irin Mahora, me yasa ba a kai yan kwangilar su EFCC ba? Saboda sun yi aiki sun gama.
A ba a gama ba.
To me yasa?
Akwai ɓangare guda na
Ina zuwa, an biya?
To ba mu da masaniya akan wannan.
To shi ne duk da wanda ka ga ba a ɗauke shi an ka kai shi ga hukumar bincike ba, to assumption ɗin jama'a shine aikin da an ka ba shi ya gama.
Amma shi ma ya faɗa cewa akwai wasu kamfanona ma bayan suna bincike.
So abin da ni nake Abin da yasa kaga ina kawo wannan abu, wato kamin ka ga laihin kamfani, yana da kyau ka fahimci shi wanda ya ba kamfanin da ya yi tsari mai kyau. Kamar yadda nace ma, yanzu in ka aikan da ₦1000, ai ban isa in dawo in ce ba abin da kace in so ba naira ka 1000 kuɗinka zai yiwu. To me yasa sai kuɗin gwamnati za ka ga idan aka cire su aka ba da, sai ka ga an ce ba aikin ba kuɗin? To sannan yanzu ka diba, idan da akwai gaskiya ga tsarin, me zai sa su tunkari hukumar bincike ne EFCC da naira miliyan 100 misali?
Wannan ya nuna akwai
So ka gani?
Kuma a ba su nasu kaso.
So ni abin da
Kamar yadda ya ce, watakila suna so su yi ma binciken ne kawa ungulu.
To ni abin da koyaushe nake faɗa nan shine gwamnatota su tsaya su yi ma tsarin su saiti. Idan aka yi saiti, wallahi dan kwangila bai isa ba, babu kwangilar da za a baka a duniya baka yi signing contract agreement ba. Ita agreement din na yarjejeniya ce tsakaninka da gwamnati, wadda hau adadin wa'adin da za a ɗiban maka na kammala aikin nan akwai a tsari. To me yasa in an yi wa yarjejeniyar, ina ma'aikatar shari'a, ina ma'aikatar ayyuka? So wato in ka lura
Ya kamata a ce in an kauce su ɗauki mataki.
In an kauce, Saboda na dai san gwamnatin jiha ba za ta shiga yarjejeniya da wani dan kwangila babu sa hannun ma'aikatar shari'a, tunda su adda haƙƙin su shiga yarjejeniya a madadin gwamnati. Ma'aikatar ayyuka su ka supervision. To ina suke? Kuma na tabbata babu aikin ƙaramar hukuma guda da za a bai a ce a gama shi na hanya cikin shekara 8, don bai yiwuwa a ce Bukkuyum da Anka da Gumi su abbare su za a yi hanyoyinsu cikin shekara 8, sauran ƙananan hukumomi an gama cikin shekara 1, shekara 2.
Ka san ita kwangila tana da tsari. Idan aka ba ɗan kamfani kwangila, to sai ya danganta da abin da gwamnati ta bashi.
Muna
Ana iya baka kwangila.
Alhaji Dahiru, kar ka mance nan muna da instances inda aka cewa ma akwai kamfuna nan a jihar Zamfara inda an ba su aiki amma ba su 50% mobilization.
Bari ba da misali.
Muna da wanga misali nake baka.
Ai, alal misali, kowa ya san cewa idan sai ka ba kamfani kuɗi za ka yi tunanin ya maka aiki.
To amma ka faɗa min don Allah, wace doka ta tsarin ba da aiki ta public procurement law ta ce ka ba dan kwangila kashi 50 cikin 100 ga wani irin aiki?
To
Ina gaya maka, ni na kalubalance ka faɗa min. Ai kowace kwangila tana da steps. So to ta hima ka ba mutum kashi 50 cikin 100, to sai ka koma ciro wasu kuɗi kuma ka ƙara mai, baka yi valuation ka ga aikin da ya ma ya yi qualifying kuɗin da ka bashi ba.
Kwarai, ƙwarai.
So ni general abin da nake abun ga, kamin in yi blaming 'yan China, ni na yi blaming gwamnatin da ta gabata. Dalili, da ta yi abin da ya dace, wallahi dan China bai isa ya karɓi kuɗin gwamnatin jiha sannan ya kasa yin aiki har a zauna lahiya ba. So institution na gwamnati, ya kamata gwamnati da musamman gwamnatin da a bisa yanzu a riƙa ba hukumomin da abun ya shafa haƙƙinsu na su yi abin da ya dace.
Saboda wasu lokuta zaka ga kamar a zarge-zargen da ake yi lokacin gwamnatin ta gabata shine wasu ayyukan nan mun kawo kwamishina a nan wurin tare da kai, yake faɗa mana an yi ministirin da gwamna zai bada aiki, har na gwamnatin ta gabata gwamna zai bada aiki na biliyoyin kuɗi ba tare ma da ministry ta sani ba, kuma ana biyan kuɗi, an biya masu aiki, kuma ministry bata ma san ana yi ba. Sannan kuma daga ƙarshe aikin nan za a dawo a ce an shi ƙarƙashin ma'aikatarka, an ba da shi an gama baka san ai ba. Nan wurin Abu Dakta ya faɗa mana akwai ayyuka da dama ƙarƙashin Raya karkara, ya ce an yi, kuma wala babu jami'i guda na hukuma ta yi na ma'aikata ta wanda ya ma san an ba da kwangila, tsakanin gwamna ne da 'yan kwangila.
Kwamishinan ma'aikatar raya karkara.
So kaga ta ina abu za a samu matsala ba? To shi me yasa an kai ma'aikatar gwamnati idan gwamna zai zauna shi kaɗai yana ba da kwangila?
To yanzu da yake wanga abu ya faru haka, menene a darasin da sauran gwamnatoci ya kamata su ɗauka?
Darasin da ya kamata gwamnati mai ci yanzu da ma wadda za ta zo ta koya a nan shine tsarin gwamnati, aikin gwamnati aiki ne wanda tun asaliya an yi shi bisa tsari, kuma da aka yi shi bisa tsari kowa an ba shi haƙƙi irin wanda ya kamata a ce shi haƙƙin shi. Akwai ma'aikatan gwamnati, su ne a engine room, su ne adda ilimi da experience na yadda ya kamata a aiwatar da tsare-tsaren gwamnati. Akwai masu riƙe da mukaman siyasa waɗanda su suke zuwa da manuhohi, blueprint, su zo a gwama su bisa tsarin aiki ma'aikatun gwamnati su yi. Gwamna shi adda ma'aikata, shi adda aiki, amma yana da wakilci. Kuma duk inda aka ce ga wakili na gwamna, ya kamata a ba wakilin nan dama. Wato da gwamnoni suna fahimta yadda tsari yake, wallahi za ka yi gwamna ka gama, wallahi ba wai EFCC ba, ko ɗan zarota bai zuwa gidanka. Saboda mi? Haƙƙinka na gwamna, ma'aikata ta zo ta ce ina so in gina hanya kilomita 10.
Shi ma ɗan zarota yana cikin tsarin ma'aikatan bincike.
Eh, misali, to ai ma'aikacin bincike ne mana, misali nake baka.
Ya ƙure can ƙasa ne.
Ya ƙure, yana cikin bincike tun da yanzu gwamnatin da asama yanzu ina ji an ƙara musu da mandate na cewa su riƙa zagaye 'yan kwangila su tabbatar kayan kwangila na gini da mi an sai su ga kaga dai duk wani abu To amma
ƙarƙashin wata doka da shi gwamna ya bada na cewa kowane ɗan kwangila ya sai kayan da aka bashi, kayan aikin shi a ƙaramar hukumar.
To ina so Alhaji Dahiru, abin da saka ga na ɗauko wanga lissahi, in kaga gwamna ya shiga matsala ga tsari na gwamnati ko ya gama gwamnati an dawo ana darga da shi da jami'an tsaro, wallahi tsari ya kauce ma. Babu yadda za a yi gwamna fa bai, ni ban san ta ina za ka iya kama gwamna da laifi ba. Dalili, gwamna bai tsara project, ana budget, kowace ma'aikata ceiling ake bata. Ok, muna sa ran za mu samu miliyan 100, Ministry of Works za mu iya baki ceiling na miliyan 20. Ceiling shine za mu iya baki abin da bai wuce kaza ba. Idan suka yi, kwamishinan ayyuka misali, shi zai zauna ya tsaro, ina so yi kilomita 5 Tsafe, zai yi kilomita 20 Ƙaura, zai yi kilomita 10 Bungudu, zai yi kaza, a sa a cikin kasafin kuɗi, a tai majalisa, majalisa ta aminta ta bada approval, gwamna ya samu kasafin kuɗi hannu. Now idan ya sa kasafin kuɗi, wa adda haƙƙin bi ya tabbatar gwamnati ta bada kuɗi ya yi aiki? Kwamishina da ma'aikata ta yi, ba gwamna ba. So Your Excellency, inda ana bin tsari, idan aka zo ga wata, ok, to kwamishinan kuɗi ya bayani, ya zuwa yanzu mun samu naira kaza, mun biya albashi, muna da kuɗi kaza. To shikenan, SSG ya coordinating, to muna da memo na wuri kaza da wuri kaza, council ta zauna ta yi agree. In council ta yi agree, ok, to miliyan 300 da akwai, a ba ma'aikatar ilimi miliyan 20 ta je ta gina azuzuwa guda 30 da ta ce za ta yi a Ƙaura. Kaga council ta aminta, kuma da bill ɗinsu da komi an kai FGPC, tunda babu bidu, FGPC sun ba da hannu. Kaɗo aka zo ma'aikatar kuɗi ta sake ma ma'aikatar ilimi kuɗin nan, aka zo aka bi tsari na bidding, aka raba aiki. Bayan an zo, in an samu matsala, ta ina za ka zo ka kama gwamna? Babu inda za ka kama gwamna. Gwamna nashi ya aminta ne. To amma yanzu sai muka zo sai aka canza abun, komi da aikin kwamishinan lahiya da na ilimi da na ayyuka, komi gwamna kai. So kaga shi zai sa daga ƙarshe idan aka zo aka gama sai kaga an samu matsala. Mun taɓa zaunawa na irin wanga shirin a FM da Kabiru Tsafe, ya ce shi yana mamaki ta ina za a zauna wai a ce wai yau an kai gwamna EFCC. To me haɗin gwamna da kuɗin jiha? Shi adda jihar da duk wani mai aiki a cikinta. Shi wana shi abin da an ka ce approval, amincewa kawai a aikin gwamna. Ka kawo tsari kaza, wanga yana cikin tsarin manuhohina. Bayan yana cikin tsarin manuhohina, mun sa a kasafin kuɗi, majalisar dokoki ta aminta, kuma mun tafi State Executive Council sun aminta da a baka naira miliyan 100 ka je ka yi aiki kaza. Council resolution, kwamishinan kuɗi ya baka kuɗi, ko ba gwamna ba ko kwamishinan kuɗi ba a zo a cire me ya kaza, tunda yana da amincewa ta majalisa, yana da amincewa ta council nasu.
To amma yanzu in ka duba, Alhaji Dahiru, duk wagga tirka-tirkar da ake yi yau, in ka je ka samu kwamishinan ayyuka, yana iya ce ma babu record guda. Nan mun zauna da shi a nan wurin. Akwai ayyuka da dama, Alhaji Abubakar, da muka kawo mai nan, ya ce ya bincika a matsayin shi na kwamishinan ayyuka mai ci yanzu, babu record guda wanda ya nuna yadda an ka ba da kwangila da yin hanya kaza.
Amma kana ganin wannan ba maganganun siyasa ba ne, a ce ma'aikatar da take da daraktoci da kowa da kowa, a ce an bincika babu takarda?
Malam, duk inda ka ga hayaki akwai alamar wuta.
to zama
Ai in akwai, bai isa ya zo na ya ce muna babu record ba. Ko me yasa da ya ce ya zo ai an yi kwamishinan ayyuka guda biyu, an yi Ɗan Anka, an yi Ɗan Gusau, me yasa ba su karyata shi ba?
Watakila abin ne bai kai ta hannunsu ba yadda.
So yanzu in sun ji mu, shi ya yi raising wannan alarm da ba shi da mun yi da kwamishinan ma'aikatan muhalli, ya ce fayil kwara guda bai isko saman teburi ba wanda zai bashi ma alƙibla inda zai fara.
Akwai batu na gaba, shine maganar ba da bashin shinkafa mai sassabci kamar yadda gwamnan jihar Zamfara ya ambata zuwa ga ma'aikata. Ka ji abin da shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin 'yan kwadago da ma'aikata, wato Comrade Bello Galadima, ya yi magana. Wani abu da ya jawo hankali a ciki, yadda ake korafe-korafen samun shinkafar da ta riga ta lalace a cikin jerin shinkafar da suke badawa, da kuma irin yadda ake ganin aikin yana tafiya hawainiya, wanda kawo yanzu ba a ma soma ba da wannan bashin mai sassabci ba zuwa ga ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman makaranta, waɗanda su ne ake ganin a cikin jinsin ma'aikata a jihar Zamfara sun fi kowa yawa.
Mafi yawa mabukata ma.
To menene naka a
cikin? To na ɗaya dai, ka ga nan wurin mun yi hasashe cewa yana da wahala a iya samun shinkafa buhu 94,000. Ba wai don ba a iya ta ba, amma factor biyu ce. Na ɗaya, ka dibi yanayin da muke na wanga kalgamewar da ake yi, akwai restriction sosai. Na biyu, in ka lura, season ne na ana da buƙatar shinkafa.
Sosai.
Da 'yan siyasa da gwamnati da kowa, yanzu babu abin da ake hidimar biɗa irin shinkafa. So in ka dibi kuma, da a ce sun yi wanga tsarin kamar yadda muka faɗa a nan, wata 2 kamin zuwan azumi, maybe an hito da wanga tsarin kuma gwamnati ta aminta, da kila duk ya magance wanga matsala. Kila ko da za a fara azumi, kowane ma'aikaci shinkafa shi na gidan shi. So amma ka diba wanga tsarin ya zo, ina ji bayan kusan sati guda da fara azumi. Sannan ana magana a nemo shinkafa buhu 94,000. To dama mun hasashe cewa za a iya samun tsaiko sanadiyar rashin wadatar shinkafar nan a kasuwa. Gwamna ya gama nashi, ya cire kuɗi da ake buƙata, ya ba da dama a basuwa, an basuwa. To amma su kansu sai kai musu uzuri, uzuri na cewa shin akwai shinkafa a ƙasa ne, kawo ta ne abba ai ba, wanda shi ya kawo tsaikon? Kaga tambaya ce mai muhimmanci. To na biyu, maganar issue na shinkafa mara kyau. Dama ka san duk inda aka zo aka ce tsari irin wannan, to wani sai ya gwada sa'a. Kamar yanzu wanda 'yan China gana ne, ai gwada sa'a ne sun kai. Tunda da Allah ya kaddari su hukumar EFCC sun bi ta tsarin da suka so sun anshi wangan, da jihar Zamfara ta lalace, ta shiga uku. Don To an shiga uku kenan.
binciken ma shi kenan ba.
Amfanin kenan.
To ka gani, so irin wannan ne 'yan kwangila za su gwada, tunda sun ga yanzu ana cikin magiyar neman ta ne ma'aikata Najeriya, wannan ya cewa bari mu gwada. Yanzu da an yarda an karɓi wannan, to da kila tsarin ya lalace. Saboda ƙarshen ta wagga lalataccen shinkafa akwai ta wani wuri a je an gwada ne. Da an gwada karɓar ta, Da za a kawo sauran.
an kawo sauran.
So wanga mataki da ɗauka na dagewa cewa duk tirelar da ta iso sai ya zo ya dubi kwalitin shinkafan nan. To tsari ne mai kyau, zai taimaki kai ne, zai taimaki gwamnati. Kuma zai taimaki gwamnati wurin kare ta ga jama'a, su dawo daga abin da an kai domin Allah, domin neman yarda Allah, a dawo kuma ya koma wani abu.
Duk da yake shi ai gwamna ya riga ya yi bayani mai gamsarwa.
Ina son zuwa ga
Ya ce abin da gwamnati ta yi shine ta cire kuɗi ta ba da, kuma ta ba da. Su 'yan kwadagon nan su ne suka zo da buƙatar su, su suka kawo 'yan kwangilar su, su suka yi komi. Gwamnati ba ta da hannu, illa dai abin da sun ka buƙaci gwamnati ta yi, ta yi musu 100% kuma ta gama da su.
Ɗahiru, wato ni da yanzu in aka ce Director of Labour Matters, ba ma'aikata ba ce ta gwamnati?
Ma'aikata ce.
Gwamnati na ciki. Tunda ita ka rabon shinkafa. Mun kira ciyaman na kwadago, wacce ba Labour ka rabon shinkafa ba.
Amma dai mun mun yi magana.
Misali, Ni na yi magana da shi, kai ka magana da shi. Kuma ya ce ita Labour facilitating ta yi. So idan dai hukuma ta gwamnati ita adda haƙƙin raba shinkafa, so gwamnati na cikin tsundum ai. Saboda ita dai Director of Labour ai cikin gwamnati take. Ka gane? Amma mu dai abin da muke cewa shine maganar da shi mai daraja gwamna ya yi na cewa duk wanda an ka ba shinkafa mara kyau ya dawo da ita, to ita an magana mai kyau. Kuma ita an magana da za ta nuna cewa ita dai gwamnati with all sincerity ta yi abin da ya dace. So idan shi SA ya ba da wata kafa wadda za a dawo a yi ma gwamnati ɓatanci, to shi ya cuci gwamnati ba. Saboda gwamna ƙarshen ƙarshe ya wanke kai ne cewa duk wanda an ka ba mara kyau ya dawo da ita.
Kaga shi ya gama nashi.
Kuma ya
So amma inda gyaran yake shine akwai wata hukuma ta gwamnati wadda idan ta yi, still gwamna ne ya yi. Saboda me? Gwamna shi uba ne ga kowa. So don haka shi SA na Labour shi ya kamata a ce ya ji tsoron Allah, ya dage bisa wanga tsarin da yake, ya yi tsayi ne tsayin daka, duk shinkafar da bata da inganci ko sai in an raba ta za ta jawo ma gwamnati ɓatanci, to ya yi ƙoƙari ya nisance yin haka domin ya barrantar da kai ne, ya barrantar da gwamnatin jihar Zamfara da shi ma gwamna da ya wannan abu domin taimakon ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara.
To madalla masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Yanzu kuma lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu.
Shin man kaɗe zai iya kare ka daga kamuwa da COVID-19? Ƙila ka ji wasu na cewa shafa man kaɗe a hannu da fuska ka iya kare ka daga kamuwa da cutar coronavirus. Wannan ba gaskiya ba ne. Yawan shafa man a hannu ka iya sa ƙwayoyin cututtuka su tattaru a hannun. Mu yawaita wanke hannuwanmu. Idan mun fita sayan kayan abinci, kada mu taɓa su da hannuwanmu. Mu yi amfani da safar hannu wajen taɓa kayan abincin. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da ke feɗe gaskiya komi ɗacinta, mai tattauna muhimman batutuwan da suka taso a jiha da ƙasa, wani zubin ma mu tsallaka a ƙetare. Malam Abubakar, kafin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, dokta ya mana bayani dangane da abin da ya hanga game da wannan turka-turka da wannan bincike da ake yi. Yanzu dai tashin harko ga miliyan 50 ta fara hitowa daga cikin 100, watakila ba mu sani ba ko sauran za su ƙara hitowa. To wani abu da yake ɗauka hankali akan irin wannan binciken, ko a kwanan baya ita hukumar ta EFCC ta yi wani bincike inda ta ce ta ansha wasu kuɗi waɗanda ake zargin wani ɗan jihar Zamfara an karɓe su ga hannun shi. Kuma waɗannan kuɗin, kamar yadda ita babbar kotu a nan Gusau ta bada umarni cewa a maida ma gwamnatin tarayya wannan kuɗi, a maida su. Menene ya kamata a ce an yi daidai da kuɗin da aka ce an gano mallakar jiha ne kuma a ce an mayar da gwamnatin tarayya su?
To, Man Dahiru, kaga yanzu wannan miliyan 50 muka gani.
Na'am.
Sai a roƙi ko kuma a matsawa EFCC su matsawa su Chinese ɗin su kawo ciko.
Ciko, ina magana ciko yanzu.
Yawa, Miliyan 100. Mu ba ruwanmu ai.
Ba 100 an kai agreement ba?
Ai daman 100 suka amince. Kuma kila sun ɗauko 50 ɗin ne don babu wuri da za a sa a mota aka kawo ta. Yana nufin kenan akwai sauran 50 ɗin na nan, ba wai babu ba ne. Saboda haka a ce ma EFCC su tabbatar da cewa sun anso sauran cikon 50 ɗin a mallaka wa gwamnatin jihar Zamfara. Domin ai sanadiyyar wannan kuɗin, sanadiyyar wannan batun ne na kwangila da su 'yan Chinese ɗin nan suke yi.
Na'am, kuma kuɗin mallakar jihar Zamfara ne.
Wannan kuɗin mallakan jihar Zamfara ne. Shi gwamna yana da buƙatan wannan kuɗi, al'ummar Zamfara suna da buƙatan wannan kuɗi. Daman gwamna cikin hirar da ya yi shekaran jiya a cikin rediyo ya nuna cewa jihar ba ta da hanyoyin shiga sosai. To ga wannan hanya ce ta shiga, tunda gashi an kawo kuɗin da aka so a bada cin hanci da su na jihar.
To amma Malam Abubakar, ai dokoki da muke gani mahi yawanci idan an karɓi irin waɗannan kuɗin, idan ita hukumar EFCC ta twace waɗanga kuɗin, za ka ga umarnin da kotu take badawa a mayar ma da gwamnatin tarayya.
To ai ana iya duba, gwamnatin ma tana iya kai ƙara ai, ta ce abin da kotu ta yi masu ba a yi daidai ba, domin wannan kuɗin nata ne. Sannan na gaya ma ɗazun cewa gwamna ya roƙi Gwamnatin tarayya cewa duk inda kuɗaɗen jihar Zamfara suke, a tatso mashi, a dawo mashi da abin shi. Wayannan kuɗaɗe miliyan 100, ni ina da yaƙinin cewa tabbas kuɗin jihar Zamfara ne. Saboda haka a haɗa kuɗaɗen nan a kawo al'ummar Zamfara a yi amfani da su. Sai kuma batun, ina son ɗan ƙara magana akan batun shinkafan nan. Wannan in aka bar shinkafa mara kyau ta shigo mana cikin gari, banda ma na wanda aka yi sassabci, gaba ɗaya kayan abinci irin waɗannan suke kawo cututtuka kamar su amai da gudawa, kamar kwalara, shine kwalara, irin waɗannan cututtuka dai waɗanda suke shafan ɗan adam su kashe al'umma. To ya kamata a ce gwamna ma ya taso ya yi magana, banda ya ce wa ma'aikata ku maida in kuka ga ba ta da kyau. To ya kamata gwamna ya tabbatar da cewa duk abin da za a shigo cikin jihar nan mara kyau, ko kayan aiki ne ma,
Kamar ita wannan tirela ɗin da shi mai ba da shawara ya ce ta koma, kamata a hannun ta ma hukumar NAFDAC ita, domin kada ya zamanta an koma an karkatar da ita.
A ba wasu al'umma Ya kamata a ce an ɗauki wayannan matakai.
wasu na wata ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai. To madalla.
Batun kuɗin mu, ya kamata a kawo Zamfara kuɗin miliyan Miliyan 100 ma Ɗahiru, kakka ɓata mana magana.
Na 50 dai akwai ga hannu. A ni ban ɓata ba, amma dai abin da akwai ga hannu, to shikenan.
Za su ba da balance.
To shikenan.
Kila akwai yarjejeniya.
Dokta, ka ji abin da Malam Abubakar ya ce game da waɗannan kuɗin, cewa ya kamata kuɗi ne mallakar jihar Zamfara, a dawo ma 'yan jihar Zamfara shi, saɓanin yadda mafi yawancin umarnin da kotuttuka suke badawa, idan wannan hukuma ta EFCC ta twaci kuɗi waɗanda ake zargin an yi ba daidai ba, akan mayan ma da asusun gwamnatin tarayya shi. Kai me kake gani ya kamata a yi?
Wato wanga ya reminding ɗina, akwai wani ya tunatar da ni akwai wani bidiyo da na taɓa kalla, kusan lecture ce da babban lauyan nan na Najeriya Femi Falana ya yi. Ina ji a Ondo lokacin. Ka san gwamnan shi ma senior advocate ne.
Shi ma, ƙwarai.
Yake ba labari, ya ce wato yana mamaki, jihohi suna da dama wadda suke bari ta kucce kawai gwamnatin tarayya tana anshewa. Shine ba da misali, yake ba gwamnan Ondo misalai sun kai guda 10, wasu kuɗaɗen shi waɗanda natural entitlement ɗin shi ne. Ya ce amma an zo an using wasu dokoki bisa wani tsari na daban kawai. Yanzu misali, ya kamata wayan ga kuɗi ana karɓo su, me ya kamata a yi?
A dawo da su.
To amma za ka ga kila ga dokar EFCC ko na za ka ji an ce kuɗi za a mai da su a treasury na gwamnatin tarayya. Kuma idan suka tafi can, kila ko da za ka rubuta claim ka anshe su, wani dogon process ne za a yi. So ina ganin yana da kyau a dibi yanayin da jihohi suke ciki, kamar yadda Abubakar ya ce. Yanzu misali, inda za a dawo mu da mai daraja gwamnan jihar Zamfara miliyan 100 ɗin ga, suna iya muna primary health care guda 10 wallahi. Medium terms primary, sorry, medium structured dispensaries haka, wanda masu gado biyar, shidda, a kai ƙauyuka. In an kai wannan, duk inda aka dube su kawai a haɗa kuɗin da aka karɓe ke hannun 'yan can ne, a rubuta ɗayan ɗayan mu su gani. Shi a tsari.
Na cin hanci.
Na cin hanci.
Na cin hanci. Amma dai Malam Abubakar ya ce miliyan 100, ni dai na ce 50.
To ai 100.
50, 100 ne an
ga bayanin da sun kai, ai 100 aka yarjejeniya.
So kawo 50.
To kila 50 ɗin ma turu account an kasa
a kotu, Anas, in aka je kotu ba miliyan 50 za a ce ba.
Maganar miliyan 100 ce.
Miliyan 100, tunda an ba da wani abu a cikin 100.
Ka gani.
To madalla.
Abin da mu muke faɗa shine ire-iren wa'annan, don Allah su wa'annan hukumomin na bincike su riƙa tausaya ma jihohi. Idan ma aka kawo ma gwamnatocin jihohi, a dage kamar yadda shugaban ƙasa ke faɗa. Kamar yanzu na ji ana cewa aikin kuɗin nan na Abacha loot, gwamnatin tarayya ta ce za a yi kaza. A riƙa yin wani abu wanda zai zama darasi, ko zo ya gani ya ce lokacin wane ya sace kaza, an ka anso kaza, aka yi kaza. So da wannan abun ya taimaka.
Wani ba zai so a ɓata mai suna.
Ka gani.
Wato akwai buƙatar lalle gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatocin jihohi su daina barin damar su kamar irin waɗannan, kamar yadda kai bayani, suna iya rubutawa su biɗa a dawo musu da dukiyarsu.
Miliyan 100 mayan kuɗi ne.
To madalla masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad, ranka daɗe, muna godiya da fatar a sauka gida lahiya.
Masha Allah, masu kallon bissalam.
Masu kallon mu, muna godiya ta musamman ga Dr. Anas Sani Anka, ma ɗan jarida kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya, duk da yake tsohon ɗan jarida ne. Amma dai Malam Abubakar ya ce babu tsohon ɗan jarida.
Tsohon ɗan jarida.
To madalla. To Dokta, muna godiya.
To alhamdulillah, masu kallon mu, assalamu alaikum.
Madalla, masu kallon mu, a madadin sauran abokanan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.